Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ga ci gaban tarihin Dr. Shehu Idris, wato Sarkin Zazzau. Ga wani abu wanda ya faru da shi tun lokacin da aka haife shi. Wannan tarihi ya kamata a ce mun kawo muku tun a farkon kashi na ɗaya ne, amma muna roƙon yan uwa gafara cewa da su yi haƙuri, amma gashi mun shigo da shi a kashi na uku. A shekarar da aka haifi mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Shehu, babu shakka an ga abin mamaki. Wannan abin mamakin kuwa shine bayan haihuwarsa da kwana 7, mai anguwa Idrisa Auta ya aika da gora ga 'yan uwa da masoya domin raɗin sunan mai martaba. Sai kurin zuma ta taso wanda yake ba a san ko daga ina take ba, saboda babu wani gida kusa inda zuman ta yi sansaninta. Daga nan sai mutane kowa yana kau da jiki gudun kar ta harbe shi. To amma kuma ba ta harbi kowa ba a cikin jama'ar da suka zo sunan. Haka dai aka tsaya har zuwa wani dogon lokaci sannan aka yi sunan, kuma duk irin wannan tsawon lokaci wannan zuma ba ta harbi kowa ba. Bayan gama raɗa sunan sai ta samu wuri jikin itace ta yi sansani har sai da ranar da aka yi sunan ta zagayo. Sannan a wannan rana ta tashi da daddare, amma ba a san inda ta yi ba. Ganin haka sai mai anguwa Idrisu ya kira wani daga cikin yaran gidansu wanda ake kira Maji Daɗi Alu, ya ce masa ya shirya ya tafi ya samu wani malami da ake kira Malam Lawal. Shi malamin masanin gaske ne ƙwarai kuma bawan Allah ne, yana zaune a garin da ake kira Gungurfa cikin yankin Shika a ƙasar Giwa. Maji Daɗi Alu ya tafi ya samu Malam Lawal yana karatu tare da ɗalibai. Sai dai mai anguwa Idrisu ne ya aiko shi da ya shaida masa cewa an yi suna, to amma wannan rana zuma ta hana mutane sukuni. Ya dai kwashe duk abin da ya faru ya faɗa ma malam. Daga nan Malam Lawal ya cewa Maji Daɗi ya koma ya shaidawa mai anguwa cewa babu wani abu bisa yardan Allah sai dai alheri akan wannan kyauta da Allah ya yi masa. Saboda haka ya ci gaba da roƙon Allahu subhanahu wata'ala shiriya a bisa kyautan da ya bashi. To irin waɗannan su ne isharori da Allah ya ɓoye a kan ko mene Alhaji Shehu Idris zai zama a gaba. Sai da Allahu subhanahu wata'ala ya kawo shi wannan matsayi sa'annan ake fahimtar haka, domin babu mai ilimin gaibi face Allah. Don haka Malam Lawal Gungurfa ya ce ma Malam Idrisu kada ya yarda da wani camfi da wani abu sai dai fatan alheri. Kuma shi mai anguwa Idrisu ya yarda da wannan bayani da Maji Daɗi Alu ya faɗa masa, domin ya yarda da cewa dukkan wani al'amari yana hannun Allah. Wannan shine abun al'ajabi da ya faru a tarihin Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris lokacin da aka haife shi. Wannan mun kawo muku ne wanda ya kamata a ce mun shigo da shi ne tun a kashi na ɗaya, to amma shi ya sa muka ɗan tsakaro muku ku ji wani abu da ya faru da shi. Haka kuma a lokacin da mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris Allah ya ɗauki ransa, lokacin da aka zo sallan gawa an ga abin al'ajabi, duk wannan ita kanta zuma sai da ta tashi. Sannan kuma waɗansu fararen tantabaru sun zo suna ta ɗawafi a lokacin da ake sallan gawansa. Allah ka sa mu dace, Allah ka mana ni'ima mai kyau. Yan uwa, ku saurare mu a cikin tarihin Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris a kashi na 4. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.